Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. To yan wa salamun alaikum. A karatun da ya gabata har yanzu dai muna nan a cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura ta biyu a cikin Alƙur'ani, ayoyinta 286. Kuma a cikin taimakon Allah wannan sura mun karanta tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 110. Haka ne ko? Yanzu kuma cikin taimakon Allah za mu tashi akan aya ta 111. Sura 2 verse 111. Wa qalu lan yadkhula. Malam bismillah.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun yau da wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Wawun nan alwawu ta jikin wa qalu isti'nafiya ce. Wa qalu shi kuma qalu din fi'lu madin mabniun ala dhammi wal wawu shine fa'il. Wa qalu wato qalu fi'ili ne da fa'ilinsa. Lan yadkhul aljanna, lan harfu nafyin wa nasabin. An lan izan kai ko da an da lan da izan da kai duka in suka samu fi'ili mudari'i suna masa nasaba. An takuna, an taqula, lan takuna, lan taqula, an lan idan takuna, idan taqula, kai kai takuna, kai taqula, kai nusabbi, kai nusabbi ha. An gane ko? Da an da lan da izan da kai in suka samu fi'ili mudari wasalin sama suke masa. An lan izan kai. So an harfu nafiyin, lan harfu nafiyin wa nasabin, da an da lan da izan da kai yi tarayya akan nasaba suke wa fi'ili mudari. Wa qalu lan yadkhula, ka gani ba? Lan yadkhula, inda kaga lan to fi'ili mudari wasalin sama da ta me kon yadkhulu ace yadkhula. Walan du'akira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Saraka lan harfu nafayin wa nasabin. Yadkhula sai mu ce masa fi'ilun mudari'un mansubun. Aljannata kuma sai ta zamanto maf'ulun bihi, shi yasa ma gashi nan da nasabarta maf'ulun bihi mansubun. Anan zai zamanto ala si'a fa asluhu wato ila aljannati. Wa qalu lan yadkhula aljannata, wato ila aljannati. To amma tunda si'a ce a wurin lan sai tewa ya da kula nasaba, aljannata sai zamanto maf'ulun bihi ne na fi'ilin ya da kula, lan ya da kula aljannata. Kuma kan iya ya zama maf'ulun bihi din fil asli, ba la ala si'a din ba. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa, shi kuma harfu Hasarin, ko mu ce adatu hasrin illa. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man. Shi kuma man ismu mawsulin ne mabniun ala sukuni, anan zai zama fi mahallin raf'in fa'il. Illa man, man shine wato fa'ilun na yadkhulu jannata, yadkhulu ismu mawsul mabni ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Wa yaqalu la yadkhulu aljannata illa man kana. Ita kuma kana da ƴan uwanta, da kana, da laita, da asbaha, da amsa, da adha. Kana da kana, da asbaha, da amsa, da zalla, da bata, waɗannan a banda ne. Saboda layin su ga su can, kana da ‘yan uwanta, su kuma tarfa'ul mubtada wa tansibul khabar. Duk in kana ta shigo cikin jumla ismiya, sai ta wa sunan farko rafa'a, ta wa suna na biyu nasaba. Illa man kana. Kana fi'lu madin naqis wa ismuhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Kana huwa. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan, sai zama kabaru kana mansubun bi fathatin zahiratin fi akhir. Kana Allahu gafuran, kana Allahu sami'an basira, kana Allahu, an gane ko? To, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana huwa hudan, an gane ko? Khabaru kana mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Yahud hudan aw nasara, aw harfu atafin litafsil, aw nasara ma'tufun ala hudan mansubun mithluhu. Sai dai shi tunda nasara, sai a ce wa alamatun nasbi al-fataha al-muqaddara ala al-alif. Wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Tilka amaniyuhum. Tilka harfi uku ne, da ta'un ti, da lamun da aka ɗaure til, da ka. Kowanne kalma ce mai zaman kansa. Da ta ɗin ma'anarta daban, lanjayen ɗaurare ma'anarta daban, ka ɗin ita ba ma'anarta daban. Tilka, ti, l, ka. Ita ti ɗin, ta ɗin, ismu ishara ne, mabaniyun ala sukuni zahir alal ya, ti. Ita ya ɗin wace iri? Almahazufa. Limaza? Liltiqa'i sakinaini. Kuma anan za ta manto fi mahallin raf'in mubtada. Ti ɗin fi mahallin raf'in mubtada ce, kamar haza, tilka, hazihi, ula'ika, ula'ikum, ula'ikuma, zalika, zaliki, zalikuma, zalikunna, zalikum. Saboda haka tilka, ti ɗin ismu ishara mabniun ala sukuni zahiri ala al-ya'i al-mahzufa liltiqa'i sakinaini, anan gurin fi mahallin raf'il mubtada. Ti l lanja nan da aka daure allamu, ita ake cewa lamul bu'di, allamu lil bu'di. Tilka, wancan, wancan din can da ake magana akan su. Sai ka din tilka, alkafu lil khitab, kai da ake magana lil khitab, alkafu lil khitab. Tilka amaniyu hum, amaniyu daban, hum din daban. Amaniyu sai zamanto khabarun marfu'un. Amaniyu wa huwa mudafun. Amaniyu hum shi kuma damirun munfasilun mabniun fi mahalli jarrin, sai zamanto mudafun ilayhi. Tilka amaniyu hum. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Qul din fi'lu amrin mabniun ala sukuni wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu, sai zamanto anta. Qul Anta, faɗa musu kai. An gane ko? Qul hatu, shi ma nan fi'lu amrin ne amma mabniun ala hazafin nun. Hatu wal wawu shine fa'ilin namu. Kuma wal fi'lu ala, in ka kallace shi, wasu masana na hawan suna ita masa ba haka ba ne, sai a ce masa ai fi'ili ne jamid. Hatu fi'ilun jamidun, ba fi'ili ne mushtaq ba min ismi. Dan haka inda ya zamanto jamidi ne, la madiya lahu wala mudari lahu. Hatu fi'ili amrin baya ko kamar yanzu kace izhab, tafi, yana iya koma madi zahaba, ya koma mudari ya zahabu. To hatu ko kawo baya koma ya hatu ko ya hatuna ko kuma hata, baya koma madi, baya koma mudari, kullum jamidi ne ala sigatil amri. Hatu. Amma a gurin wasu malaman kamar su Zamakhshari da ce huwa ismu fi'il, suna ne, ismu fi'ilin ne. Wa qad rada zalika, shi kuma wancan cikin malaman kamar su Ibn Hisham, su ma malaman nahwu ne, suka ce a su ba su yadda ba, kawai baya canjawa, ba wani ismi, kawai fi'ili ne amri jamidi wanda la madiya lahu wa la mudari lahu. Hatu, ko kun taɓa an ce filin hatu ya koma mudari ko madi? Amma i'tu sai zama akwai ata, akwai ya atuna. Amma hatu a baya koma madi, baya koma mudari. An gane wannan ko? Qul hatu, ku kawo, nan fi'ili ne da fa'ili a haɗe, ku kawo. To ina mafa'ulun bi? Burhana mai wasalin sama. Hatu burhanakum, burhana kenan maf'ulun bihi mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih, sannan wa huwa mudafun. Burhana kum shine damirun mabniyun, wato sai zamanto mudafun ilayhi. Burhanakum, dalilan ku. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. In harfu shartin jazim, in kuntum shi kuma fi'il madin naqis kamar kana, tunda ai kana ce ta dawo kuntum. Kana, kuntu, kunta, kunti, kuntuma, kuntunna, kuntum, kana, kana, kanu, kunna, kana, su ne dai. Sadaka kuntum fi'il madin naqisin mabniun ala sukuni fi mahalli jazmin, a nan sai zamanto fi'lu shartin, tunda ce in kuntum, in din shartiya ce, kuntum kuma fi'lu shartin. In kuntum, an gane ko? Tum din ita kuma fa, tum din damiri ne, wato damirun sai zamanto ismu kana fi mahalli raf'in. In kuntum, tum antum ku kenan. Sadiqina shi kuma khabaru kana mansubun, amma ba bi fata hatin zahira ba. Wa alamatu nasbi aliya sadiqina, ya ɗin nan ita ce alamar nasaba. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wa qalu, qalu ɗin nan jumla ce mai zaman kanta don fi'ili ne da fa'ili. A nan gurin za ta zamanto la mahalla laha min al-i'rabi, saboda jumla ce isti'nafiya. Kuma yana iya yiwa ta zamanto ma'atufa bil wawu ala jumlati wadda kasirun da muka yi a aya da ta gabata, wadda kasirun min ahli kitab, aya 109. Kuma bainahuma sai zamanto i'tirabin ne, sai zama i'tirab. Kaga kenan tana iya zama haka, tana iya zama kuma wancan. Sannan lan yadkhula, lan harfu nafayin wa nasabin, yadkhula fi'lun mudari'un mansubun. To lan yadkhula jumla ce ita ma mai zaman kanta. A daidai nan za ta zamanto fi mahallin nasbin maqulul qawl. Sannan illa man kana hudan, kana huwa hudan, kana wato kana ce fi'ilu madin naqisin da isminta da kuma kabarinta. An ce kana hudan jumla ce wadda la mahalla laha min al-i'rabi a nan, saboda me? Saboda silatul mawsul ce man kana hudan man. Sannan jimlar tilka amaniyuhum ita ma la mahalla laha min al-i'rabi domin jimla ce i'tiradiyya. Qul hatu burhanakum, qul din ita kadai jimla ce, tana nufin qul anta, fi'ili ne da fa'ilinsa, ba ka ba ne?
Saboda qul sai mu ce jimla ce la mahalla laha min al-i'rabi, saboda jimla ce isti'nafiya. Hatu shi ma haka. Hatu fi'ili ne da fa'ilinsa a haɗe, jimla ce, jimla fi'iliya. A nan gurin tana da mahalli, sai mu ce mata jimla ce fi'iliya fi mahalli nazm maqulul qawli. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ita kuma la mahalla laha, don ita ma istinafiya ce. Wa jawabu sharti mahzuf dalla alayhi ma qablahu, ai in kuntum sadiqina fahatu burhanakum. Ila an gani. To Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalu, can a bakin su, wa qalu waɗanda ba musulmi ba, wa qalu suka ce can yahudu nasara, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kun ji wannan ayat? Aya ta 111, sura 2 verse 111. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Karanta kuma aya ta 120. Walan tarda.
ولن ترضي عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Aha.
قل إن هدى الله هو الهدي ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Kun ji wannan? Ayar da muka fara a karatu a kanta, Allah ya ce wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Wa qalu suka ce, su suwa yahudu da nasara ko? Suka ce lan yadkhulal jannata, ba mai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya kasance ba yahude ne, aw nasara ko kuma nasara. Da yahudu da nasara sun haɗe kansu, sun ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko nasara. To ga kuma can an ce walan tarda ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tarda ankal yahudu, yahuda ba su taɓa yarda da kai. Walan nasara, haka nasara ma ba su taɓa yarda da kai. Ba a ce walan tarda ankal yahudu me? Ha? Wannan nasara. Wani ya nuna yahudu daban nasara daban. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man, kai ka kuma da fa. Wa qalatil yahudu laysat an nasara.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء.
Aha.
وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa qalu suka ce, a wa qalatil yahudu, yahudawa suka ce, me suka ce?
ليست اليهود على
Lai wa qalatil yahudu, yahuda suka ce laysatin nasara ala shay, nasara ba akan komai suke ba. In jiwa yahudu, ga yahudawa suka ce kai nasara ku ba komai ba ne.
هم يتلون.
Wa qalatin nasara, nasara suka juyo suka kalli yahudu suka ce su ma
اليهود على شيء.
laysatil yahudu ala shay'in, yahudawa ku ba komai ba ne. Kenan a gurin yahudawa nasara ba kowa ba ne, su yahudawa su kaɗai ne shiryayyu. A gurin nasara yahudu ba a bakin komai suke ba, batattu ne su kaɗai, nasara su ne shiryayyu. Haka ashe kowa a inda yake daban yake. Kullu hizbin bima ladaihim, kowa yana alfahari da abin da ke gaban. Haka yake. Kun gane wannan? Wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in. Sannan wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in. Duka su biyun wa hum yatluna alkitab. Duka fa suna tilawa, suna karanta littafi. Yanzu mun gane matsayin yahudu, mun gane matsayin nasara ko? Kowa ya ja tinga. A gurin kowa dan uwansa ba a bakin komai yake ba, shi shine dai. Ko mu gane ba yanzu?
Idan kun gane ya za ku yi da wannan ayar ta karatun yau. Wa ƙalu, suka haɗa kansu suka ce, lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi ko nasara. Sun haɗe kai yanzu. In kai tsaye sai ka ga abin yayi kama da waccan karatun. Wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in. In dai yana tsaye. Wannan kuma wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, shi ma yana tsaye. Wannan ayin guda biyu ɗaya za ta doke ɗaya. Domin waccan wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna kitab, tana nuna da yahudu da nasara kansu ba a haɗe yake ba. Wa qalatil yahudu wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, wannan na nuna kuma kansu a haɗe yake. Can kamar suna la'antar juna ne. Wa qalatil yahudu, Yahudawa su kadai ne suka ce laysatin nasara ala shay, nasara ku ba a bakin komai kuke ba, ku tafi kuma guri, ku batattu ne, mu ne shiryayyu. Kuma wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, nasara ma suka ja dinga suka ce kai ku yahudu ku ba a bakin komai kuke ba, batattu ne ku, mu ne shiryayyu. Wannan haka waccan aya take koyarwa, wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Gashi duka suna karanta littafi. A gurin bai Yahudi a waccan aya wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in, nasara yan wuta ne, su ne shiryayyu. A gurin nasara a waccan aya dai wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay, a gurin nasara ba yahude batacce ne, dan wuta ne, shi ba nasare shi ne shiryayye, ba ga muciji ba shi, kowa yana ganin shi ne shiryayye. Kun gane wannan? Idan ka dawo karatun yau, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, sun hada kansu. Wa qalu, da yahudu da nasara yau sun ce lan yadkhula aljannata, ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara, sai in wanda ya kasance ba yahude ne ko kuma nan yayi kama da kansu a haɗe yake. To in wannan ayar ta tsaya, waccan ya za ta yi? In waccan ta tsaya, wannan ya za ta yi? Sai a ce to ai shine asalin da aka ce muku manan sak min ayatin aunin sai. In kai ka kalli karatun haka sai ka ga haka din yake, ko ba ka ba? To amma kuma ba haka ba ne. Ka ja ya sun ya ka ba haka din ba ne. Shi Qur'ani baya dukan junansa. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wa qalu, kuma suka ce lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wai kun gane abin da nake so ku gane ko ku gane ba? Kun gane matsalar? Dan za ku je hannunsu wata ran. Kuma sura ta 5, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلما تعذبوا قل فلما تقتلون
Falima yu'azzibukum
قل فلما يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق.
Yawa.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Haka yake. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Wa qalatil yahudu wan nasara, da Yahudawa da Nasara ne suka ce Nahanu mu suwa kenan? Mu Yahudawa da Nasara, ba haka ba ne? Nahanu mu ne nan abna'ullahi, an ji su wai ƴaƴan Allah, wa ahibba'uhu, kuma mu ne waɗanda ya fi so. Kul, annabi ka ce da su, su suwa? Yahudu da Nasaran. Falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Falima, to me yasa yu'azzibukum yake azabtar da ku, bi dhunubikum, da zunubanku, bal a ƙarya kuke kawai, antum ku basharun mutane ne mimman khalaqa, daga waɗanda Allah ya halitta, ba wani dan Allah, ƙarya kuke. Aka ba su ansa su suwa? Kaga a nan ma kansa a daidai. To ya za ka yi da waƙalatin yahudu laisatin nasari ala shay, waƙalatin nasari laisatin yahudu ala shay wa hum yatluna? Ku nutsu da kyau. Bari in muku yadda za ku gane karatun da kyau insha Allah. In ka je hannunsu ka kwaci kanka kuma. Irin wannan suna nan sun fi dubu. Sai ka koma baya kaɗan, sai kan aya ta 109 a wannan karatun makon da ya wuce, a nan za ka samu ansa. Wadda kasirun.
ود كثير من الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Saboda me?
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda sun so, sun yi buri, sun yi fata, suna kwaɗayin. Su waye masu wannan buri? Kasirun, da yawa, min ahalil kitabi, daga wanda aka ba su littafi. Su waye ahalil kitabi? Yahudu da Nasara. Yahudu an ba su Attaura, Nasara an ba su Linjila. Sauran haɗe su aka yi gaba ɗaya. Wadda kasirun min ahalil kitabi, da yawa daga cikin wanda aka ba littafi sun yi burin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina ma yaruddunakum, za su juyar da ku, min ba'di imanikum, bayan imanin ku, kuffaran, ku zama kafirai. To da Yahudu da Nasara ne suka haɗu a lokaci guda suke so su juyar da ku ku zama kafirai. In suka juyar da ku kuka koma kafiran, wani kafircin za ku yi? Na Yahudancin wani Nasarancin? Ashe ba haka ba ne. Abin da ake nufi, da yawa daga cikin su, tunda an kira su Ahlul kitabi, suna da burin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Yahudawa Ahlul kitabi ne, suna fatan, suna burin law yaruddunakum min ba'di imanikum, ku koma Yahudu. Nasara Ahlul kitabi ne, wadda kasirun minhum, su ma da yawa daga cikin su suna fatan law yaruddunakum min ba'di imanikum, ku zamanto Nasara.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل إلا من بعدي.
Qul ya ahlal kitabi, qul, ka ce ya ahlal kitabi, ku da aka ba littafi. Suwa kenan? Yahudun da Nasara aka haɗe. Lastum ala shay'in, ku ba ku zama komai ba, hatta tuqimu at-taurata wal injil. Me kenan? Har sai ku tsaya da at-taura da injila? A'a, har sai ku Yahudawa kun bi at-taura, ku kuma Nasara sai kun bi Linjila. Ba ana nufin su waɗannan Yahudawa su bi Linjila, a'a. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay, ka ce ku Ahlul kitabi ku ba komai ba ne, hatta tuqimu Taurata, da su ake a nan, wal injila, da su ake a nan. Amma tunda dukkanin su Ahlul kitabi ne, sai aka haɗe su aka musu magana ɗaya. To shine nan wa qalu, su ahlul kitabin nan sun ce lan yada kulal jannata, ba mai shiga aljanna, dukkan su sun faɗi haka, illa man kana hudan. Wato Yahudawa sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai man kana hudan. Au Nasara, su kuma Nasara su ma sun ce ba mai shiga aljanna sai wa? Dan haka har yanzu faɗa suke da juna. Walan tarda ankal Yahuda walan nasara, walan tarda ankal yahudu Walan nasara hatta tattabi'a min millatahum. Hum mecece hum din? Susuwa. A'a, ina walan tarda anka yahudu, Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba, ce na ɗaya. Walan nasara, nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, ce na biyu. Hatta tattabi'a millatahum, Yahudawa har sai in ka bi addinin su na Yahudanci, Nasara har sai in ka bi addinin su na Nasara.
Allah lalle.
Ga da a haɗe take kuma an ware.
Eh, ƙwarai ƙwarai. An ya ware.
Don haka wa ƙalu, Yahudu da Nasara sun ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Lan yadkhulal jannata, dukkan su sun ce ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan. Yahudawa suka ce sai bai Yahudi, aw nasara, Nasara suka ce bai sai ba nasari. Saboda me? Saboda wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay, wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay, wa hum yatluna alkitab.
Na haka ne.
Kun gane gurin? Bakara can biyu in ka koma aya 62, innal ladina amanu wal ladina hadu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف أجرهم عند ربهم لا ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wan nasari wasabi فلهم Sai da kasa lalle, wai lalle, wai ya tuno haka ne, wai lalle wala kafir alayhi. Arama iko Allah yake lalle wala hu ya zo. Eh, wato da ya tafi ta da ya gane ta ma'idan ce wa sabuna da ya ce ba lalle ba ke. Arama ai gwada ne daɗi da shi. Innal ladina, lalle mutanen da amanu suka yi imani. Musulmai kenan mu ko? Wallazina hadu da Yahudawa. Biyu sai ce wannan sare da nasare, dan ka gane a nan ma mu uku ne. Kowa kuma gani yake shine bishiyayyen. Musulmi daban, Yahuda daban, nasara daban, kai wasabi'ina haka da saba'awa ma. Ba huɗu ba kenan? To sai Allah ya ce dukkan ku hudun. Man amana billahi, duk wanda yayi imani da Allah. Wal yawmil akhir, yayi imani da ranar lahira. Wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, inji mai abun. Falahumu ajruhum, suna da ladan su inda rabbihim, a gurin Allah mai renan su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro tare da su kuma ba za su yi bakin ciki. Kai imani da Allah da ranar lahira kuma ka aikata aiki na ƙwarai. Matsalar shine me aiki na ƙwarai? Ka je coci ko ka sa sarƙa mai hoton wata da tauraro, ko ka salloli biyar a wuni. No. Amalu salih, aiki na ƙwarai shine aikin da na ɗaya Allah ne ice a yi shi. Na biyu, ka yi shi yadda Allah ya ce. Na uku, ka yi shi a lokacin da Allah ya ce. Na huɗu, ka yi shi a gurin da Allah ya ce. Na biyar, kar ka haɗa aikin da aikin wani. Na shida kuma, ka mutu baka fasa ba. Shine amalu salih. To duk wanda amana billahi wal yawmil akhir sannan wa amila salihan, shikenan. Alahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alaihim wala, wannan haka yake. 113 kuma kun ji ta ce wa qalatil yahudu can a bakin su laysatin nasara ala shay, haka yake. Wannan baya canjawa. Kar ka taba jin inda bai yahude da nasara suka haɗa kansu. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in har yau. Sannan wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in har yau. Haka yake. Da haka kada su ɗauko ayan nan wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay, sai maka ai kaga kansu arabe yake, To ya za ka yi kuma da waƙalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara? Har ƴan izala suke kafa hujja da irin wannan salon karatun. Wai da can kafin shigowar izala, akwai ɗariƙar ƙadiriya, akwai ɗariƙar Tijjaniya, suna faɗa da junansu, ba sa shiri. Wannan ɗariƙar ba a yarda ma ɗan ɗariƙar nan ya je ziyara makabartar shehun wancan ɗariƙar ba. Sai aka ce wannan faɗa da suke yi shine ma'anar waqalatil yahudu laysatil nasara ala shay, waqalatil nasara laysatil yahudu ala shay. To sai ga izala ta zo. Da ta zo sai take faɗa da su duka dubiyar, ta ce musu duka su ‘yan bid'a ne. Wai wannan ne yasa da izala da ɗariƙa da ɗariƙar ƙadiriya da ɗariƙar Tijjaniya sai suka haɗe kansu za su yaƙi izala. Don haka yanzu me kenan? Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Sun haɗe kansu sun ce ba wanda yake shirye shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan ɗariƙar ƙadiriya. Ba haka karatun yake ba sam. Ai an haɗe gaba ɗaya to sai a daina ɗariƙar da Ƙadiriya da Tijjaniya, a haɗe ta zama ɗariƙa ɗaya in an haɗe ɗin.
Kowane daban kuma.
Ya, dan haka in dai wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasariya tana nufin sun haɗa kansu ne su Yahudu da Nasara. To ai sai mu ji wannan suna suka ba kansu da suka haɗe. Yahudu da Nasara sun koma me? Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay, ku riƙe wannan. Wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay, ku riƙe wannan. Wa hum yatluna al kitab. Duk inda kaji an yi magana kaga kamar sun haɗa kansu ne, ana nufin su ahalul kitabi ne. To gaba ɗayansu sun ce haka. Yahudu a ɓangaren su suna da wannan ra'ayin, Nasara a ɓangaren su ma suna da wannan ra'ayin, amma ba sun haɗa kansu ba ne. Wa hum yatluna alkitab, dukkan su suna karanta littafi. Kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim, haka waɗanda ba su da ilimi jahilai irin su suke faɗa irin wannan maganar tasu. Fallahu Allah ya hukumu, shine yake yin hukunci bainahum tsakaninsu. A bar magana a je gaban Allah a gani wannan. Yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin duk abin da suka kasance a cikin sa suna sassabawa. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a ne millatahum. Me kenan? Addinin su. To addinin su ɗaya ne da yahudu da nasara. Bayan gashi wa qalat yahudu laysat nasara ala shay wa qalat nasara laysat yahudu ala shay. Oh, ai walan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su taɓa yarda da kai wa annabi. Sai aka ce wala an nasariya, haka ma nasarawa su ma ba su taɓa yarda da kai ba. Sai aka ce hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi addinin su. Ai ba addinin su ɗaya ba, mana ba Yahudi ba zai yarda da kai ba sai ka koma ba Yahudi, ba nasare ba zai yarda da kai ba sai ka koma. Ji karatu.
Wai shi zama ilmi malam.
A'a, eh, suna iya haɗuwa lokaci guda. Qul inna hudallahi huwal hudiya. A ce shari'a dai ta Allah ita ce shari'a, a ajiye wani yahudu, wani nasara, wani waye. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma idan ka bi soye-soyen zuciyoyinsu, wato an ka bi son zuciyar Yahudawa ko kuma ka bi son zuciyar Nasarawa, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, ga Qur'anin karara, kace zaka bi tsohon alƙawari, har ma samun alƙawarin. To malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani majibinci in ba Allah, baka da mai taimako. An gano wannan?
An gane.
Kaga ba adal ladhi ja'aka min ilmi ɗin nan ku riƙe da.
Na'am.
Da kana bin Qur'ani kuma kai dan raka'a ne. To wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min ilmi, sai ga allazi ja'aka min ilmi, sai ga wani abu na ilimi ya zo maka kuma ka buɗe ido ka gani. Idan ka koma can, malaka min Allah min waliyyin wala, wallahi magana ke ba'da allazi ja'aka min ilmi. A cikin malaman Qur'ani yan raka'a mushrikai Wani ya yi wata sanarwa za a yi wani gagarumin wani taro a garin Dabai. Dabai. Dabai Kaduna ce ko Katsina ce? Jihar Katsina ne, Dabai. A Dabai. Bai wajen ƙarshen ɗan jafo? Ya ce to al'adar karatunsu da daddare ake, amma wannan karan da rana za a yi. Karatun na ranar iri-iri yake da keke. Babban mai masaukin baƙi, babban wanda ya haɗa taron. An haɗa taron, an yi taron, ya taron, an yi karatu. Ɓangaren mabiya ƙur'ani a raka, mashirkai. An yi karatun sosai. Kwanakin baya. To al-yauma, me kenan? A yau. Al-yauma, a yau. Da kaji Allah na al-yauma na katimu. To wallahi al-yauma din. Al-yauma a yau. Yau din da nake nufi ba ta ranar alƙiyama ba, yau yanzu da nake muku magana. Yau ranar Lahadi. Ni nake gaya muku. Bawan Allah da ya haɗa taron mai masaukin bakin a wancan lokacin kuma an naɗa shi, aka ce shine shugaban duka wannan tafiyar mabiya Qur'ani yan raka'a mashirkai na wannan yankin gaba ɗaya, shine shugaban su. Al yawma a yau, wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilm, to wallahi ba'da allazi ja'ahu min al-ilm.
Inna lillahi, ya ji mishi.
Wallahi karatu ya je, sunansa Ahmad Musa.
Inna lillahi, alhamdulillah.
Ahmad Musa Dabai ya ji karatunmu.
Alhamdulillah.
Ba'da allazi ja'aka min al, kuma ina mai tabbatar muku da suke cewa ban san mutum uku ko huɗu ko biyar ba a cikin kaza, to wallahi nake ga muku Ahmad Musa Dabai ya ji karatu, ya ansa, ya ajiye musu raka'o'insu. Saboda me? Wala initta ba'ata ahwa ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min wali. Wallahi aji.
Alhamdulillah.
Wallahi aji.
Ya ji musu.
Mai shakka ya tambayi arama Malam Jamilu. Kuma mai shakka ya tambaye ni.
Ai malam shi kenan ya
A to ni na faɗa, in kana shakka kuma ka tambaye ni. Jiya ma mun yi waya da shi. Kuma za mu yi gagarumin taro na tona wa raka'a asiri a garin a Dabai, a inda aka wannan karatu, kuma nan za mu je mu kafa. Shi zai kafa taron kuma. Shi Ahmad Musa. Shi ya kawo 'yan raka'ar, yanzu zai zo kuma a rushe 'yan raka'ar. Ya ce ai ni ba mutum nake ba, Allah nake.
Alhamdulillah.
Dan haka wala initta ba'ata ahwa, yanzu ba bakin ciki za su yi sun ji karatun nan, haushi za su yi sun ji wannan magana.
Ya ma yi
Ai ganin shi da an ƙara gudu.
Ai haka ne kuma.
Kuma ni har yau so nake in ji Allah, kuma tsakanina da Allah nake gaya muku, so nake in ji wani almajiri na wanda ya ji karatunsu ya ratsa shi, ya daina tsayuwa da sujada ya koma raka'a. Na rantse da Allah mun na zami, haka Allah nake gaya muku, mun na zami. Kuma munnar dalilai guda biyu, kuma dalilan nan guda biyu ba wanda ya isa ya ture musu. Dalilin farko, idan ka ga na yi murna na ji wata makaranta gaba ɗayanta tawa gaba ɗayanta a wani garin ta koma raka'a, murna da zan yi, ma kana Allahu li yazara almu'minina.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Ma kana Allahu, Allah bai kasance liyazara almu'minina zai bar masu imani alama antum alayhi akan abin da kuke kansa ɗin nan ba, hatta
نعم.
hatta har sai yamizal khabisa min at-tayyib, har sai ya tankaɗe, ya rere, ya bambanci tsaki da tsakuwa. Al-khabisa a ware mummuna, min at-tayyib daga kyakkyawa. Liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib ko
جميعا.
To idan na ji wani Ya koma raka'a munna zan yi. An rage mu. Wannan shi ne dalili na na farko. Dalili na na biyu, na in an rage min daɗi zan ji. Wa ma akasarun nasi.
وما يؤمن
Wa ma akasarun nasi walau harasta.
وما يؤمن أكثرهم وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Wa ma akasarun nasi. Sannan wa ma yuminu da ka faɗa.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Wa ma akasarun nasi, mafiya mutane ba su kasance ba, walau harasta, annabi ko da kana kwaɗayi, bi mumini ne, ba masu imani ba ne. Da haka mu kullum so muke mu riƙa raguwa. Sai mai mu ragu. Wa ma yuminu akasarun billahi illa hum mushrikun. Mafi yawan wanda suka yi imani da Allah din ba su imani da Allah face mushrikai ne su. Suna haɗa Allah da wani. An gano wannan? Idan mutum yana shakka, shi mabiyin Qur'ani ne mushriki ɗan raka'a yake shakka, kuma yana da lambar wayar Ahmad Musa, ya kira shi tambaye shi ko ije da bai. Shi da tawagarsa da waɗanda aka naɗa cewa shi ne shugabansu.
Sun imani.
Inna ha'ula ila shirzimatun qalilun wa innahum
فإن هؤلاء لشرذمة قليل وإنهم لنا لغائظون.
Iyakar da jina wallahi. Mu ba mu da yawa, amma wallahi mun shiga mutane. Sun matsa wa kansu. Su jefar da mu su yadda ƙwallon mangwara mana. Su daina tunanin mu ba ma gaban, wallahi tallahi ni ba na gaban su, ba sa gaba na ni wallahi.
Ba za su iya ba.
Wane su malam?
Mu dawo karatu. Wannan tarda hankali yahudu wannan nan sai waye mun faɗa ko? Da haka wala in ba ta ahwa ba'da allazi kai Ahmad Musa da bai. Wala in ba ta ahwa ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi. Bayan ilimin ya zo ka ji karatun ka gane, ka gane raka'a ba hujja, ka bari. To kar ka koma. Domin malaka min Allah min wali wala nasir. To ya za ku yi da aya 135 a Bakara da Allah ya ce wa qalu kunu huda.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Yawwa.
بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Wa qalu me kenan? Ku fasara mun ku za ku fasara. Wa qalu kunu hudan aw nasare ta hatadu. Kenan yanzu ahlul kitabi ne suka ce inda kun zama Yahudawa ko kun zama nasara kun shiru? Yanzu bai Yahude zai ce in ka zama nasara ka shiru? Ina wa qalatil yahudu laysatil nasare wa qalatil nasare laysatil yahudu wa hum ko nasara ne zai ce in ka zama bai yahude ka shiru? Fassara gurin wa qalu su yahudu da nasara Ahlul kitabi sun ce kunu hudan aw nasare ta ku zamanto Yahudawa ko nasara kwa shiru. Ma'ana Yahudawa sun ce ku zamanto Yahudawa sai ku shiru, nasara kuma sun ce ku zamanto mu sai ku shiru. Qul ga ya musu duka su biyun, bal ba za a yi haka ba. Millata Ibrahima hanifan wa ma kana min al-mushriki. Dan ka ƙara gane fassara abin sai ka je aya 140 daidai a bakaran dai. Am taquluna inna Ibrahima
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله وما الله بغافل عما تعملون.
kanu wala sabaqa Ƙwarai kuwa. Wa man azlamu dai ko? Wa man azlamu mimman katama.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Haka din zaka yi.
بغافل عما تعملون.
Ai dole haka za ka karanta. Eh, in ma shakku kake dole haka, lalle haka zan za ka karanta. Aya 140 a Bakara Allah ya ce am koko ta na kuna faɗin inna Ibrahima cewa lalle lalle Annabi Ibrahim wa Isma'ila da annabi Isma'ila wa Ishaqa da annabi Ishaqa, ba kai dai ba ce Iliyasa ba ka zuwa mu gido, wa Yaquba da annabi Yaquba wal asbaqa
Da jikoki, ko kuna cewa duk waɗannan kanu sun kasance Huda, Yahudawa, au Nasare ko Nasara. Nan da Ahlul kitabi ake. Ku kuna cewa wai da Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba da jikokinsu sun kasance Yahudawa ne ko Nasara? Ma'ana ku Yahudawa kuna cewa da Ibrahim da Isma'il da Ishaqa da Yaquba da Al-Asbaq da jikokinsu dukansu menene? Yahudawa ne. Haka kuma Nasara kuna cewa da Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba da Asbaq da jikokinsu Nasara ne? Karatun haka yake ba. To in ma dukan ku kun faɗi hakan, Nasara sun ce waɗannan bayan Allah Nasara ne, Yahuda sun ce waɗannan bayan Allah Nasara ne, sai Allah ce kul, annabi ka ce, a antum a'lamu amillah, ku ne mafi sani ko Allah? Wa man nazala mimman kataba shahadatan indahu min. Shi sa Allah ya ba da ansa ya ce kai da Allah, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifa wa ma kana inna awwala baitin. Kaji magana. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, wannan ansa ce da ake ba wa Yahudawa da suka ce Annabi Ibrahim bai Yahudi ne. Allah ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan, ansa ce da ake gaya nasara da suke ganin Ibrahimu nasara ne. A'a, wala nasarani ya ba nasara ba ne, walakin kana hanifan muslim. Yahudawa sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, nasara sun ce nasu ne. Shine ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniya. Wato karatun ina so ku gane, duk inda kaji Allah ya haɗa Yahudu da Nasara, ahlul kitab, ya ce sun ce kaza, to ana nufin Yahudu sun faɗi ɓangaren nasu, Nasara sun faɗi ɓangaren nasu. Saboda me? Saboda waqalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in, waqalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatlun. Ba su haɗuwa, kullu hizbin bima ladayhim. Ya shiga?
Ya shiga.
Amma idan aya 5, aya sura 5 aya 14, wa minal ladzina qalu inna nasariya.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Wa sawfa yunabbi'uhum Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna
قد جاءكم رسولنا يبين لكم
ala katiran
كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Kwarai kwa.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Gaba dai.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من النور إلى من الظلمات إلى النور بإذنه.
من الظلمات dai, من الظلمات Yawa.
والله ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Wa yahdihim Wa min allazina hadu, wa min allazina qalu, dala ku kula. In ka jala ce wa min allazina hadu, to iya Yahudawa ne suka faɗa. Ko mu gani ba ne? Nan kuma wa min allazina qalu inna nasariya, su an ka faɗa? Wa min allazina qalu inna nasara, daga cikin wanda suka ce mu nasara ne, akazna misaqahum, mun riƙe alƙawarin su, fa nasu habban mimma dhukiru bi fa aghrayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. To kaga wannan iya nasara ne. Wa min allazina hadu harramna kulli dhi zufrin. Wa min allazina hadu, in ga ya faɗa ka to iya Yahudawan ne. In kuma kaga an haɗe su, to duka su biyun kowa da ra'ayinsa, amma a iya nan wurin sun haɗu akan ra'ayi iri ɗaya. Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasare, sun haɗu a ra'ayi iri ɗaya cewa ba Yahude yana ganin ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, Nasara yana ganin ba mai shiga aljanna sai ba Nasare. Sai aka haɗe su, aka musu kwaf ɗaya, aka ba su ansa. Tilka amanihum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dukkan su aka jahadi. A cikin Ma'ida ɗin in ka je aya 18, wa qalatil yahudu wan nasare nahnu abna'ullahi.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Yawa.
قل فلم يؤذبكم بذنوبكم؟
Yawa.
بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويؤدب من يشاء.
Walillahi.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Gaba da ya ahlal kitabi.
أهل الكتاب.
Kad ja'akum rasuluna.
جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير.
Wallahi.
والله على كل شيء قدير.
Ma'ida aya 18 da 19 za ta kuma fito muku da karatun ƙarara ƙararan hasana. Wa qalatil yahudu wan nasari, kai ka ce a tare shi a masallaci guda, ina bayan kowa bai zuwa gurin kowa. Saboda me? Wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay, wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna kitab. Amma wa qalatil yahudu wan nasari, shi Allah ya haɗe su saboda waɗancan sun faɗa a can zamanin su, lokacin su, a gurin bautar su, a can ra'ayin su. Waɗancan sun faɗa a can garin su, zamanin su, lokacin su, a gurin bautar su daban-daban. Amma tunda Allah ya san can sun faɗa, ya san can sun faɗa, sai ya haɗe su. Yace wa qalatil yahudu wan nasari, da yahudu da nasari dukkan su ɗin nan sun ce nahnu abna'ullahi, mu ne ƴaƴan Allah. Ba wai lokaci guda suka haɗu suka ce mu ne ƴaƴan Allah ba. Wa ahibba'uhu, mu ne wanda ya fi so. Kul, sai Allah ce to ga ansa. Ansa za ta nuna maka kowa daban-daban ya faɗi. Ka ce da su falima yu'azzibukum bi dhunubikum, to me yasa Allah ke azabtar da ku da zunubanku? Bal ba haka ba ne, antum kuɗin basharun, mutane ne mimman khalaqa, daga waɗanda Allah ya halitta, ku ba ƴaƴansa ba ne. Ya gafiru liman ya sha'u, Allah na gafara ga mai so, ya azu man ya sha'u, yana azaba ga mai so. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah shike da mulkin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wai ilaihi masiru. Sai ce ya ahlal kitabi, yanzu ya haɗa Yahudu da Nasara, ya ku Yahudu da Nasara, kada haƙiƙa ja'akum rasuluna, manzon mu ya zo mu. Bayan ku Yahuda manzon su daban, Nasara manzon su daban. Musa ya je wa Yahudu, Isa ya je wa Nasara, ba haka ba ne? Amma sai ce kad ja'akum rasuluna, manzannin su daban-daban suka je musu. To yanzu kuma ga shugaban mu Annabi Muhammad ya zo ya haɗe su gaba ɗaya. Manzan nan namu da ya zo muku yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul, yana muku bayani a lokacin kamfa ta manzanni. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan gurin kan ku ce wani mai bishara ko mai gargaɗi bai zo mana ba. A'a, faqad ja'akum bashirun wa nadhir, hakika mai bishara da gargaɗi ya zo muku. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Allah ya kuma haɗe mana su a cikin ma'idan da aya 51, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara.
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Fataral ladina
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشي أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عندي فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Tun tilo.
يقول الذين الحمد لله.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakizul Yahuda wan nasara awliya. Ai ku riƙi yahudu da nasara masoya majibuntan su. Kaga an kuma raba maka su, ka san dai wancan daban, waɗancan daban. Dan ka ma gane, sai ce ba'aruhum awliya uba, junan su majibuntan juna ne. Zaka ji akwai inda suke haɗuwa, wani gurin su. To amma me ake nufi da ba'aruhum awliya uba ne? Su suwa? Yahudu da nasara. Wato Yahudawa auliya'un nasara ne, nasara auliya'u yahudu? No. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in, wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in. To ya karatun yake? Ba'aruhum awliya'u ba'd. Yahudawa a junansu, ba yahude na son ba yahude, ba yahudiya tana son ba yahudiya, ba yahude na son ba yahudiya, ba yahudiya na son ba yahudiya. Ba'aruhum. Nasara ba nasare na son ba nasare, ba nasariya na son ba nasariya, ba nasariya na son ba nasare, wani ba nasaran na son ba nasariya. Ba arhumu
أولياء عمر كذا كان ديري ne makara ya mutu.
Faman yatawallahum minkum, wanda ya jibince su a cikin ku, ma'ana in ka jibinci ba Yahudi duk dai annan haka, in ka jibinci ba nasare duk dai hukuncin ɗaya ne. Fa innahu minhum, ana nufin in ka jibince su ka zama dan nasu. To in ka jibinci ba Yahudi ka zama ba nasare? In ka jibinci ba nasare ka zama ba yahude? Wa man yatawallahum, hum din suwa? Yahudu daban, nasara daban. Saboda waqalatil yahudu laysatil nasari ala shay'in, waqalatil nasari laysatil yahudu ala shay'in.
Wato man yatawallahum minkum, cikin ku wanda ya jibinci ba Yahudi, fa innahu minhum, ya zama ba Yahudi. Wa man yatawallahum minkum, cikin ku wanda ya jibinci ba Nasare, fa innahu minhum, ya zama. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Sai hadisi ya ce fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, fihim din zuwa fihim, zaka ga wanda a zukatansu akwai ciwo, yusari'una suna gaggawa, fihim cikin su, walau cikin Yahudu ko kuma ba wai cikin Yahudun da Nasaran a lokaci guda ba. Dalili, wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in. Kuna gane kogi ne guda biyu ba sa haɗuwa. In nasara nasara, in bai hude bai hude kawai. A gurin bai hude nasara ba mutumin arziki ba ne, a gurin ba nasara bai hude ba mutumin arziki ba ne.
Mun kowane kogin in ka faɗa shi akwai kada a ciki.
A kadan kuma mai jin yunwa. Araba.
Subhanallah.
To a kula da wannan karatun a hankali. Tauba Sura 9 aya 30, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Yawa.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يؤفكون.
Ittakazu.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Tauba Sura 9 aya 30. Wa qalatil yahudu, ba wanda sare a nan. Wa qalatil yahudu, Yahudawa a can ɓangaren su su kadai suka ce Uzairu ne ibn Allah. Suka ce wai Uzairu dan Allah ne can a bakin su. Wa qalatil nasariya, Nasara kuma a ɗaya ɓangaren can a ɓangaren yankin su, a unguwarsu, a garin su, a yankin su, a can ra'ayin su wanda ya sha bamban da nawa Yahudu. Su kuma suka ce Almasihu ibn Allah, a'a, Masihu ne Isa dan Allah a bakin su. Yanzu ka ce wannan daidai suke? To da Allah ya tayi sai ya ce zalika qauluhum, wannan maganar su ce su suwa? A ba su Yahudu da Nasara ba. Wannan maganar su ce su Yahudu a iya ɓangaren su, su Nasara a iya ɓangaren su. Uzairu maganar Yahudawa, Masihu maganar Nasara. Bi afwahihim, da bakunan su, su suwa? Nasara bakin su daban, Yahudu bakin su daban. Yudahiquna, suna yin kama da kaulan lazina kafaru min qablu, magana wanda suka kafirta a da. Yahudu suna kamanceceniya da maganar kafiran da. Nasara maganar su tana kamanceceniya da kafiran da. Dukkan su qatalahumullahu. Yahudu Allah ya tsine musu albarka don sun ce Uzairu dan Allah ne. Nasara Allah ya tsine musu albarka don sun ce Masihu dan Allah ne. Anna yufakuna, ya ake karkatar da su su suwa? Su Yahudu ya ake karkatar da su da Uzairu. Su Nasara ya ake karkatar da su da Almasihu. Mun gane wa yanzu? To tsallaka kurin sai ce ittakazu ahbarahu. A'a, ai ka karanta. Ittakazu me kenan? Su suwa? Su Yahudu da Nasara? Ittakazu sirrika ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Nan iya Yahudu ne. Wal Masih ibn Maryama iya Nasara ne. Haɗe su aka yi, ittakazu din tana nufin Yahudun da Nasaran, amma ba abu guda suka riƙe ba. Ittakazu, su Yahudu da Nasaran nan sun yi riko. To ya rikon yake? Iya ɓangaren Yahudu, iya ɓangaren Yahudu. Ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni. Wal Masih ibn Maryama, wannan iya ɓangaren Nasara ne. Wa ma umiru, da Yahudun da Nasaran duka ba umarce su ba illa liyabudu ilahan wahidan la ilaha illa. Farkin kuna fahimta inda aka saka wannan? Ko ƙyale ku haka ne? A ƙyale ku haka. Ba wai a tashi ba. A iya wannan dai karatun da a yanzu an gane. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasariya. Wa qalu suka ce, Suwaye? Yahudu da Nasara ko? Suka ce me? Lan yada kulal jannata, ba mai shiga aljanna illa man kana hudan. Yahudawa ne ra'ayinsu ba mai shiga aljanna sai wanda ya zamanto bai Yahudi. Au Nasare ko kuma Nasara, wannan ra'ayin Nasara ne, ba mai shiga aljanna sai ba Nasare. Tilka amaniyuhum, wannan duka burace buracen su ne. Burin ba Yahude nan duniya a ce kowa ya zama ba Yahude dan uwansa. Burin Nasare nan duniya a ce kowa ya zama ba Nasare dan uwansa. Tilka amani, wannan burace buracen su ne.
Kamar dai malam, kamar dai yan shari'an nan, kaga sun ce a lahira za a yi ceto. Kuma yan izala sun ce a lahira za a yi ceto.
Yawwa.
Kuma amma kaga dukkan su ba sa.
Wa hum yatlu talaka wa hum yatluna kitab. Kul, Allah yake da Annabi Muhammadu shugaban mu, ka ce hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Hatu, ku zo da burhanakum, burhanakum. Kul hatu burhanakum. In dai ka gan shi da kaulasan burhanakum, dama su huɗu ne, to kowanne akwai hatu a jikinsa. Su huɗu kowanne akwai hatu. Kul hatu burhanakum. Na biyun yana can suratul Anbiya aya 24. Amitta ka zo min dunillahi min dunihi.
أم اتخذوا من دونه آلهة.
Yawa.
قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي.
Bal
أكثرهم لا يعلمون الحق وهم معرضون.
A suratul Anbiya sura 21 aya 24. Amitta ka zo ko sun riƙe min dunihi koma da bayan Allah aliha wasu ababen bauta. Kul, sai Allah ya ce da annabi ka ce hatu burhanakum, ku zo da dalilan ku. Ba ai shi mai abun faɗa baya faɗa. Zo ka kawo hujja. Na ce ba raka'o'in nan a Ƙur'ani na yana zagi na. Me na ce mun ungulu da kan zabo. Ja baki ka ce ga asuba raka'a biyu, ga azhar raka'a huɗu, ga la'asar raka'a huɗu, ga magariba raka'a uku, ga isha raka'a huɗu, ga nafilfilin dare, ga shafa'i da utiri, amma kaka ja mun wa shafa'i wal watar, dan nan ba zancen sallah ake ba. Ko ba ka ba? Ga ta kawai. Kul hatu burhanakum. Ce ku kawo yawa. Haza zikiru man ma'iya, wannan shine ambato na wanda ke tare da ni, wa zikiru man qabali, kuma shine ambaton wanda ke magabata. Bal akasaruhum la ya'lamuna al-haqa, bari mafiya su san gaskiya ba. Fa hum uriduna, amma su din suke bujirewa. A suratul Naml kuma sura 27 aya 64 ita kuma tace amman yabda'ul khalqa summa yu'idu.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده
Wa man yarzuqukum.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض قل إله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
A ilahum Amman yabda'ul khalqa, kuma waye wanda yake fara halitta, summa yu'iduhu, sannan ya mayar da ita. Wa man yarzuqukum minas sama'i, wa ke arzuta ku daga sama, wal ardi, daga ƙasa kuma, ya saukar da ruwa daga sama ya fito da tsiro daga ƙasa, wa ke wannan aiki?
Allah.
A ilahun ma Allah, yanzu tare da Allah a ce akwai wani abun bauta na daban? Kul, ka ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In dai ka ji burhanakum ne kaula san akwai hatu. Hatu burhanakum. Sai Kasasi sura 28 aya 75, wa naza'ana min kulli ummatin.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Haka yake kumsa Allah ya gasa. To mun ji. Saboda haka wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Can a bakin su suka ce ba mai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya kasance bai Yahudi. Wato Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi. Nasara ma sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Nasari. Ko ba ka ba? Qul, Allah ya ce ka ce da su hatu burhanakum. Duk a tilka amaniyum. Tilka amaniyum, wannan shine burace buracen su. Kul, ka ce hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, ku kawo dalilanku in kuntum sadiqina. In kun kasance masu gaskiya ne, ba tashin hankali. An gane ko?
To mun gama da wannan aya, sai mu je aya ta gaba.
To.
Balle ma na salama ko?
To bale ma na salama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Ina ne samanin yana da nisa?
Eh, ai.
Ko mana zalama?
Ma ta fa'i.
A mu karanta wannan aya kawai.
A dai a dai ce.
Oh, ita din ce ma kawai?
A daga ita din sai ta ƙarshe. Ga mama na zalama a ta da Yahuda ya tuna.
A barwa. To amma fa sai dai in ja ku a guje. Mu tafi a gujen? Bale Allah ya ce a'a ba haka ba. Man aslama wajahu, duk wanda ya miƙa wuyansa, duk wanda ya miƙa fuskarsa, wanda ya sallama, wanda ya musulunta, ya sallama wa Allah al'amuransa lillahi ga Allah, ya miƙa komai nashi lillahi ga Allah. Kuma ba miƙawar ba, wa huwa muhsinun, ya zamanto yana mai kyautatawa. A bakar aya 131, iz qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Sannan fa in hajjuka.
إن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Wa qul lil ladzina utul kitaba.
الذين لا يؤمنون.
Wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina.
أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم.
Yawwa.
فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Kuri. Fa in hajjuka faman hajjaka fi su biyu. In suka gaddama da kai, fa qul ka ce aslamtu wajhiya lillahi da kuma wajhiya lillazi fatara samawati, su ma su biyu ne wajhiya. Wajhiya lillahi, wajhiya lillazi fatara samawati. To fa in hajjuka fa qul aslamtu, na mika wajhiya fuskata lillahi ga Allah wa man ittaba'an, da duk wanda ya bi ni. Wa qul ka ce lillazina utul kitaba, ka gaya waɗanda aka ba su littafi wa lummiyina, su ma su uku ne wannan. A aslamtum, kwa miƙa wuya, fa in idan aslamu suka miƙa wuya fa qad da sun shiru. Amma fa wa in idan kuma tawallau suka juya baya fa inna ma alaikal balagh, isar da sako ne kawai naka. Wallahu basirun bil ibadi, Allah mai gani ne ga dukkan bayi. Sannan Ali Imranan sura 3 aya 83, afa ghaira dinin lahi.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم وجهي لله.
Man fis samawati.
أفغير دين الله تبغون وله
أسلم من في السماوات taw'an
والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
To kaga aslama aslama aslama. Wa man ahsanu dinan kuma.
ومن أحسن دينا مما أسلم وجهه لله ومحسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Wattaba'a. Wattakaza Allah. Kalilan din shi ma uku ne ko?
ولله ما في السماوات وما في
Shikenan. Saboda haka in ji Allah, bale ba haka ba, man duk wanda aslama wai mika wajahu fuskarsa lillahi ga Allah, ba miƙawar ba, wa huwa muhsinu, yayi a daidai lokacin da shi din yana mai kyautatawa. Kai da gaske, kar ka da wani abu ya ruɗe ka, kar ka yi dan wani ko dan wata ko dan me, kai tsakaninka da Allah. Wa man aslama, bale man aslama wajahu lillahi wa huwa muhsinun, to an ji Allah fa lahu ajruhu inda rabbi, yana da ladansa a gurin Allah. Allah ba zai tauye masa ba, in dai dan Allah kai ko me kai, in dai saboda Allah kai, to ladan ka nan a gurin Allah. Kuma wala khawfun alaihim, ba tsoro tare da su, wala hum yazununa, ba za su yi bakin ciki ba. To ƙara aya ta gaba.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم البيت.
قال الذين لا يعلمون مثل
قال الذين من قبلهم مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa qalat al yahudu, aha, kun ji kan karatun. Yahudawa can a ra'ayinsu sun ce laisatil nasari ala shay'in, nasari ba a bakin komai suke ba. Wa qalatil nasare, nasara ma can a bakin su da ra'ayinsu sun ce laisatil yahudu ala shay'in, yahudu ba a bakin komai suke ba. Amma fa wa hum su din dukkan su yataluna alkitaba, suna karanta littafi.
Suna karanta littafi kamar ya littafi da aka basu? A'a, dukkan suna karanta littafi. Yahudi suna karanta at-Taura, Nasara suna karanta ne Injila. Saka kohum yatluna kitab, dukkan su suna karanta littafi. Kazalika, haka nan ne, qala allazina la ya'lamuna, haka nan waɗanda ba su da ilimi suke faɗa, mithla qaulihim, irin maganar su. Jahili shine mai cewa ai in ba mu ba iya ba, mu kaɗai muka iya, wani ba bakin kowa yake ba. Allahu Allah ya hukumu shine zai hukunci bainahum tsakanin su yawmal qiyamati, ranar alkiyama, fima cikin dukkan abin da kanu suka zamanto a duniya fihi cikin wannan abin ya katalifuna suna son saba. Ba dai an yi sabanin ba, to za a je gaban Allah. Allah zai hukunci ya ce ga inda gaskiya take, ga inda ba gaskiya take ba. Sai mu ga inda mai bakin magana kuma da wani dogon gemunsa. Ba ruwan Allah da dogon gemu, kawai ga yadda take, ko ba ka ba? Sai mu kwana a nan aya ta 113. Idan Allah kai mu karatu na gaba sai mu tashi sumunin wa manazal min mana'a, wato aya ta 114 adadin surorin Qur'ani. An mun dawo za mu tashi ne akan 114 sunan wata majamu'a ta ku. To salamun alaikum.